Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha saliha waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Mai haka yan uwa masu kallon sauran mu a wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin mu na mataru mu gyara wanda cibiyar Nasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo mana. Ina man sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cigaba da karatun littafin mu na Riyadul Muhtasibin, yau za mu karanta hadisi na 30 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari ga waɗanda suka sanya wani sharaɗi a cikin kasuwanci wanda sharaɗin nan bai inganta ba. A hadisin Aisha radiyallahu anha wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, mashhurin hadisi wanda ake cewa hadisi na Barira. Ana Aisha radiyallahu anha qalat ja'atni Bariratu faqalat katabtu ahli ala tis'a awaqin fi kulli amin uqiyya fa'inini. Barira baiwa ce wadda take ta wasu mutane. Akwai abin da ake cewa mukataba, shine idan kana da bawa baka so ka yanta shi, ka ce ka yanta shi ne waje hilla, kana da buƙatuwa zuwa kuɗin shi don ƙila kai ma so shi ka yi, ko kuma ka mallake shi shine wato jarinka, to za kana kuma so ka yanta shi, to sai ka ci mai mukataba. Mukataba ita ce cewa ne za ka fanshi kanka da kuɗi kaza, duk wata za ka kawo kaza har tsawon wata kaza ka biya abin da daga nan ka zama ɗa. Don haka wasu mutane inda Barira take waɗanda suke mallakanta a matsayin baiwa, ta ce katabtu ahli ala tis'i awaqin, suka ce za ki biya uqiya 9 duk shekara, ki kawo uqiya ki cikin shekara 9 ki yanta kanki. Da ta ji haka sai ta je wajen Aisha domin ma'ana za ta yi kwadago da za ta haɗa uqiya 1 a shekara. Don haka sai ta je wajen Aisha take cewa fa'ini ne ki taimaka mu. Aisha ta ce faƙultu in ahabba ahlaki an a'iddaha lahum wa yakun wala ukili. Idan ahalinki waɗanda suke so suke mallakanki sun yadda na ƙirga musu na ba su a matsayin na saya yanzu cash maimakon shekara 9, yanzu in ba su uqiya 9 shikenan kuma na yanta ki, amma wai kun wala ukili, wala'in ki ya zama gare ni. Me ake cewa wala'i a babin bawa? Wala'i a babin bawa shine idan ka yanta bawa sai aka kaddarci bawan nan baya da kowa, tun da galibin bawa baya da kowa a nan, daga wata uwa duniya aka ɗauko shi aka ta sai da shi baye baye har ya kawo nan. Don haka ba inda za a, musamman a duniyan da ba waya ba kaza, ba a san inda dangin shi suke ba, ba a san kowa na shi ba, takan yi kuma dangin kafirai ne. Sai aka kaddarci bawan nan ya mutu. To lokacin da ya mutu, wake da haƙƙi ya ci gadon shi? Kai da ka yanta shi, saboda bai da kowa, kai za ka kwashe dukiyan shi. Haka idan da zai haifi 'ya'ya, su ma duk 'ya'yan bawan da ka 'yanta ne, su ma wala'insu yana wajenka idan an ƙaddarta. Shi yasa ake cewa cikin waɗanda suke sharuɗan da zai sa a ci gado, aka ce cikin asbab miratul wira thalatha kullum nasabun wa wala'un, me yake cewa asbabu miratul wira thalatha kullum ya'iddu abuhul wiratha nikahun wa wala'un wa nasab wa ma ba'dahunna lil mawarith sabab. Auratayya tana kawo gado, sai wala shine wanda ka yanta. To wannan shi ake cewa wanda idan aka zo ana ƙirga waɗanda za su ci gado za a ce maka maulan ni'ima, wato wanda ya yanta mutum zai ci gadon shi idan ya zama ba kowa da zai ci gadon shi. Wannan shi ake cewa wala. To sai Aisha take cewa idan sun so zan tara musu, zan haɗa musu kuɗin nan cash na basu, amma ya zama ni ke da wala'inki. Domin da ta dinga biya ɗaya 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 har ya kai shekara 9 nan wajen wa'ancan mutanen suke da wala, saboda su ne suka yi yantawa ta mubashir. Amma yanzu to Aisha sayanta za ta yi, ta ba su kuɗin su kama an saya ne yanzu sun sayan ma wani. Ba za ka sayi ma wani Shi kuma ya je ya yanta, ya zama kana da wala'i ba. Don haka Aisha take cewa zan ba su kuɗin amma wala'in yana gare ni. Qala fa dhahabat Bariratu ila ahliha, sai Barira ta je wajen iyalanta. Fa qalat lahum fa abaw, ta faɗa musu cewa ga abin da Aisha ta ce za ta ba ku kuɗi cash amma wala'in yana wurina wurinta. Sai suka ce abu mu yadda ba. Fa ja'at min indihim rasul sallam jalisun, ta zo ta dawo don ta kai sako ga Aisha, ta samu manzo Allah sallam yana zaune. Fa qalat inni qad aradtu dhalika alaihim fa abaw illa an yakuna alwala lahum. Na faɗa musu abin da kika faɗa amma sun ce su ba su yadda ba, sai dai su su karɓi wala, su a ba su kuɗin kuma wala yana nan wurin su. Fa sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarat Aisha annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ji me ke faruwa, sai ya tambaya, sai Aisha ta bashi labari. Fa qala khudhiha washtarti lahum alwala, ki karɓa ki biya su kuma ke ki shar'anta ke za ki kiki da wala. Sun ki ko sun so. Fa innamal wala'u liman ataq, sanannen abu ne cewa wanda ke da wala shine wanda ya yanta mubasharatan. To yanzu ke da kika saya ke kika yanta. Fa fa'alat Aisha thumma qama Rasulullah sallallahu fi nasi. Aisha ta yi abin da aka ce aka ba su kuɗin kuma sai ce ita ke da wala. Sannan manzo Allah ya tashi a cikin jama'a, fa hamidallaha wa athna alai thumma qala amma ba'du, ya gode wa Allah, ya bi Allah, ya ce bayan haka fama balu rijalin yashtarituna shurutan laysat fi kitabillah. Me yasa mutane suke sharɗanta sharaɗin da bai cikin littafin Allah? Ma kana min shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Duk sharaɗin da za a sa a kasuwanci ko a wata yarjejeniya wanda ba Allah ya saukar da shi ba, manzo Allah sallallahu ya saukar da shi ya faɗe shi ba, so batilun ne, ɓataccen sharaɗi ne, babu shi, invalid. Wa in kana mi'atu shart, ko da kuwa ya kai sharaɗi 100, duk komai jerin gwanan sharaɗin da ka sa idan Allah bai yarda da su ba, to don haka sharaɗi ne ɓatacce. Qada'ullahi ahaq, hukuncin Allah shi yafi cancanta abi, wa shartullahi awthaq, sharaɗin da Allah ya sa shi yafi ƙarfi. Wa innamal wala'u liman ataq, sanannen al'amari ne cewa wanda ya yanta shi ke riƙe da wala na bawa. Wannan hadisin ya nuna mana cewa ana yin mukataba ga bawa, kamar yadda Allah ya ce wa fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Idan bawa kasancewa yana da abin da zai fansa ko yana da abin da zai, to shari'a ta umarce ka cewa kai mai mukataba domin ya yanta shi. Ko da shari'a ta ba da haƙƙin cewa a mallaki bayi, ta kawo hanyoyi da dama na hanyar da za a yanta su cikin sauƙi. Idan mutum ya yi kasa a yanta, idan mutum ya yi rantsuwa ya yanta, idan ya yi zihari ga matar shi ya yanta, duka su baiwa zai ɗauka ya yanta. An kwaɗaita kuma cewa mutum ya yanta fi sabilillah. Duk wanda ya yanta bawa fi sabilillah zai zama ya kamar duk gaban da ya yanta na bawa kamar ya yanta gaban shi ne daga wuta. So don haka shari'a ta kwaɗaita sosai wajen yanta bayi. Ya kamata a ce muhtasib mai umarni da kyakkyawan aiki hana daga mummuna ya dinga kula lokacin da aka yi kuskure, to nan da nan a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan daman domin a faɗa wa mutane kowa ya ji, domin kada wani ya sake koma cikin wannan kuskuren. Yana da kyau kada a faɗi sunan wanda ya kuskure, musamman idan ba wanda ya san shi, a bar shi a ɓoye. Shi yasa musulunci ce ma balu aqwamin, ya san gidan suwaye, ya san suwaye, kuma suna nan a masallaci tare da shi suna ji, amma bai ce wani da wani me yasa za ku yi kaza da kaza ba. Sai ce ma balu aqwamin, me yasa wasu mutane suke kaza da kaza, domin me a cigaba su cewa wanda ka yi wa'azi ya ji, ya fahimta, kuma ya ɗauka, kuma ya gyara, an wuce wurin. Musulunci ba so yake sai an yi tonon silili an fito da mutum an faɗe shi ba. Allah aka yi wa laifi kuma shi ya umarci da cewa a suturta. Ya ce duk wanda ya suturta musulmi shi ma Allah zai suturta shi, kuma wanda ya bi al'auran musulmi domin ya fallasa shi, shi ma Allah zai bi al'auran shi ya fallasa shi, ko da a tsakiyar gidan shi ne. So kenan ba alfanu ba ne gare ka kai mai umarni da kyakkyawan aiki da hannu daga mummuna ka dinga kwakwalo laifukan mutane, kana tajassus, kana zuwa kana yaɗa su a cikin gari. A'a, abin da an naka shine ka gani, ka gyara, ka suturce. Kuma daga lokacin da ka ittila'i akan wani yayi wani munkari, ka gan shi ko ka same shi da wannan munkari, shine ya gyara kuma a wuce wurin. Don haka ba a fitowa da mutum a zo a dinga yama ɗiɗi da shi ana faɗan cewa wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Har 'yan uwa daga cikin malamanmu, idan mutum ya je tsakaninka da shi ya faɗa maka sirri da ke faruwa tsakanin shi ko da iyalan shi ko wani abu, to kada ka zo akan mimbari ka dinga yama ɗiɗi cewa an zo an ce kaza da kaza da kaza, wani ya ce kaza.
Wani lokaci ko da baka faɗi suna ba, shi ya san da kai kuka yi maganan nan kai tsaye. So don haka ya san kana nufin shi. To irin wannan abun yana jawo raunin yarda da ya sake zuwa ya faɗa maka irin wannan magana. So don haka a wannan ya nuna cewa za ka faɗi laifi ba tare da ka yi ishara zuwa ga wanda ya yi shi ba ko kuma wanda ya aikata shi domin ka suturce shi. Wannan shine abin da wannan hadisi ya koyar da mu yau. Ya nuna muna cewa ana ihtisabi ga irin wannan aiki idan mutum a harkar kasuwanci ko wani ya faɗi wani sharaɗi ko ya sa wani abu ba daidai ba, kada ka ce to ya shi ke da abun shi a ƙyale shi. A'a, za ka faɗa mashi abun da Allah ya ce, za ka faɗa mashi abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka faɗa mashi tsarin da shari'a ta zo da shi wanda shi bai sani ba. Sannan har ila yau ka yi ƙoƙarin suturce wanda ya laifi, kada ka yadda ka yama ɗiɗi da shi domin ka zubar mashi da mutunci, ka zubar mashi da suna, domin da sunan cewa ka yi ihtisabi a kan shi ko ka mashi gyara. Wannan shine ƙarshen karatunmu na wannan yini. Tambayan da muke da ita wanda muke so mu faɗa, me sunan baiwa wadda ta zo wajen Aisha tana neman ta taimaka mata domin ta biya wato mukataba, yarjejeniya ta fansa da ta yi da ita da mutanenta? A faɗi sunan wannan sahabiya, wato wadda take baiwa wadda kuma Aisha ta 'yanta ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu rabo sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.